Kai sallah ka zo wajen addu'a ta ƙarshe, musamman baka sallame daga sallah ba, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa adhabil qabri, la ilaha illa anta. In ma bayan sallan ne kayi so uku, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa adhabil qabri, la ilaha illa anta. To ka sa sulke a nan duniya, ka sa sulke tsakaninka da kafirci, ka sa sulke tsakaninka da talauci, ka sa sulke tsakaninka da shiga wuta. To sai me daga nan? Alkhairi ya gama haɗuwa. Gashi nan kyauta an baku, wannan kyautar Juma'a ce. Kyautar ranar Juma'a ce. Kowa ya dage ka haddace, ka dinga yi tun yanzu, tun bata ɓaci ba. Ka zama da kumbar susanka. Duk abin da zaka zo gwargwadon hali kana da abin nan ɗinka. In kana so ka ci wani abu ko kana so ka sha wani abu.
Mu nemi tsarin Allah daga sharrin talauci. Yana da alaƙa da kafirci, ya sa ka baƙin jini, ya sa a tsane ka, ya sa ka rinka jin haushin kowa, baka ma kowa fatan alheri. Maganin talauci abubuwa uku ne. Abu na farko, istighfari. Duk mai yau istighfari, Allah zai raba shi da talauci. Na biyu, ka nema tukuru, kada ka rena inda zaka nema abinci. Na uku, wadatar zuci. Idan baka da wadatar zuci, duk abin da aka baka a duniya ba za ka gode ba, kana cikin talauci. Ko kana da gida 100, kana da mota 100, kana da mata, kana da dukiya.
Salati ka gani, kullum kai salati wa Annabi 2000 ka gani, wallahi talauci Allah tsine mata, ba za ta zo ba. Amma ka salati sai ka kama baki kana ba salati. Yi salati ga Annabi, duniya ka samu, lahira ka samu.
Wannan ita ce addu'an da malamai suka faɗa kai tsaye, babu shakka addu'a ce maganin talauci. Kuma mujarraba, an gwada ta, an tabbatar da tana maganin talauci. Idan kana yin wannan kullum, zaka kwanta da wannan niyyan, subhanallahi 33 bayan ka kwanta a shimfiɗanka, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Wannan maganin talauci ne. Me ake cewa ka me a na kai ishiru, kasadan ko kasadi ne ko menene kasadi ko maganin talauci ne wanda babu shakka a ciki. Sai dai kai menene ka ɗauka arziki? Kai abin da ka ɗauka arziki shine kai gidaje a bariki, ka hau manyan motoci, an gane magana, kai ka dinga yawo a duniya, kai shine ka ɗauka shine arziki. Mu kuma abin da muka ɗauka arziki shine wadatan zuci, ya zama duk abin da Allah zai jarabce ka, Allah ya baka abin da za ka kashe wannan wutan. Mu shine muka ɗauka arziki. Yaranmu suna zuwa boko, suna zuwa islamiyya, kowane irin boko ne, kowane irin islamiyya ne, mun wuce wannan wajen. Muna tashi da safe mu samu abin da za mu ci, da rana mu samu, da daddare mu samu. To ko menene muka samu muna ci, wannan shine arziki mu a wajenmu. An fasa ma kwai, an ma farfesu, an yi ma kaza misali, wannan irin naka kenan. Mu kuma irin namu, in ɗumame ne, in taibace da rana, in ma menene, wannan mu arziki ne a wajenmu. Sannan Allah ya ba mu lafiyan da za mu ci abincin, a mu wannan arziki ne a wajenmu. In Ramadan ya shigo, za a fita kunyan kunu da ƙosai, da sallah za a ɗan yi jan miyan nan da ɗan nama ko mun ƙanƙantan shi, za mu iya ma iyalanmu ɗinki ko ɗaɗɗe ne. Mu wannan arziki ne a wajenmu, don wani bai samu wannan ba. Ina so in je anguwar Rimi ko ina so in je wani waje, ina da abin da zan hau nafe ba tare da na roƙi wani ba, ina da ɗan babur ɗina da zan yi zirga-zirga na, wannan arziki ne a mahanga ta shari'a. To kai yanzu kaka ɗauka cewa wannan in ka fara yi za ka kamo Ɗangote, ko kuma mafi ƙaranci ka je kusan da Abdulsamad, Abu me yake da suna Abdulsamad shine mai BUA ko ko kuma ƙaranci a tsince ka a mene level ɗin su Mangal ko a ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Amma arziki shine zama duk abin da zai gitta ma a rayuwa zaka bige shi. Duk abin da ya gitta ma zaka bige shi. Zaka iya aurar da ɗiyanka, za a iya haihuwa ka ɗan kai wani abu in ji babanta, za ka ɗaya ɗan uwanka an mai haihuwa, za ka ɗan iya bashi wani abu irin a ɗan abin da za ka iya bashi 5,000, 10,000, 20,000, dubu kaza. Ɗan uwanka zai aurar da ɗiyan shi, za ka iya contribute 50,000. Shikenan, wannan shine arziki. Ka ɗauka ya ka tara fulo da kuɗi, wannan kuma kana yaudaran kanka ne. Allah ya sa mun fahimta. Ai akwai mutanen da a duniya wannan ya fi ƙarfin su, duk abin da na lissafa. To sai zama kana yin wannan, Allah ya sa duk wata kafa da za ta buɗe, Allah zai kawo ma yanda za ka toshe. To me arzikin? Ƙarshe dai da kai da waɗancan da kake hangen, Haka dai mutum zai mutu tsigau tsiga, za a ɗauke shi a sa shi a cikin likafani fari tsirara, a je a haƙa rami a sa shi, kenan ƙarshen. To ai kaga ku arziki in dai wannan dole sai wancan, to ai meye ranan shi? Figos kawai ko? Ai figos ne kawai. Duk dai da baki ɗayan nan za a ci a cikin nan ne, kuma akwai wata ma'aikata take mai da.